Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Turƙashi ana wata ga wata, lallai Sheikh ɗan Musulunci fa Murtala Bello Assada Sunna Sokoto ya yi namijin ƙoƙari ya nuna wa 'yan bindiga cewa shi ma ba kanwar lasa ba ne ba, yayin da tabbas fito fili ya nuna musu cewa lallai shi ma ɗin nan fa zai fa iya zama wa ɗan ta'addan. Kawai dai masu saurare a je wato dai zaman lafiya dai ya fi zama ɗan sarki. Masu saurare su ku gyara zama domin jin yadda Sheikh ɗan Musulunci wato dai Murtala Bello ya kori 'yan bindiga daga gidansa bayan sun kawo masa wani kalan mummunan hari a cikin dare, yayin da kuma suka samu nasarar wato dai tafiya da yaransa guda ɗaya. Yayin da masu saurare a yanzu nan dai muke samun wannan wato dai fa sai har labarai daga wato dai wani kalar Sheikh ɗan Musulunci shi ma can daga gefe yake fa wato dai yake wato dai bayyana abin da ya faru. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta kuma albarka da ku yi mana subscribing. Dan na mana alamar kamar sanarwa domin tabbatar masu saurare hakan ne kaɗai ke ba mu damar shiga lungu saƙo domin kawo muku sai hanyar ingantaccen sai har labarai. Ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye. Masu wurare, rahotanni sun bayyana cewa wasu kalar guggun 'yan ta'adda sun kawo hari gidan Sheikh ɗan Musulunci Murtala Bello, wanda yake zaune a jihar nan dai ta Sokoto, wanda yake fitowa fili yake yin zafafan kalamai ga miyagu da kuma da 'yan ta'addan Najeriya kalar su wato dai bilan su Bello Turji Kacalla da yaransa, da kuma dai kalar su wato dai gwamna Bello Matawalle, tsohon wato dai gwamnan jihar Sokoto. Yayin da masu saurare a yanzu da masu saurare muke samun rahotanni kan cewa a dai cikin 'yan wannan dai kwanan nan dai masu saurare aka kai mai hari gidansa. Amma tabbas masu saurare, abin murna abin farin ciki, shi ma tabbas da Musulunci Murtala Bello, masu saurare, ya wato dai nuna wannan 'yan ta'adda shi fa ba wato dai kan wallasa ba ne ba. Yayin da shi ma masu saurare tuni masu saurare wato dai aka bayyana cewa tuni shi ma masu saurare ya ɗauko bindigar shi daga cikin ɗakin sa ya fito fili ya yi wato dai harbi na ɗaya, ya na biyu ne, ya na uku. Tuni fa wato dai wannan 'yan bindiga suka gudu. Amma dai kashi masu saurare an samu labarin cewa sun samu nasarar tafiya da wato dai yaran sa guda ɗaya. Amma dai tabbas masu saurare wannan shi masu tabbas masu saurare a cikin dama fa kalaman ɗan Musulunci Murtala Bello ya masu saurare tabbas ya fito fili ya bayyana cewa lallai idan har masu saurare za a ba shi dama da shi da yaransa, to tabbas masu saurare su kansu kaɗai sai sun kawo gawar wato dai ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. Mu tabbas masu saurare a halin yanzu gashi nan dai wato dai zafafan kalaman shi ɗan Musulunci Murtala Bello sun fara tabbata cewa lallai zai wato dai zai fi iya kawo ƙarshen ɗan ta'adda a Najeriya. Masu saurare, duk da maka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kwakwa sai har labaran. Masu da mutu lafiya, samu na cewa sai mai samu cikakkiyar imani, mu huta lafiya.